Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
To fa, alhamdulillahi, ƙwarin 'yan ta'adda mafiya haɗari su kimanin guda tara sun shiga hannun jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa. Masu saurare, su gyara zama tsaf domin jin wannan, wato dai domin kallon wannan bidiyo wanda masu saurare aka yi wa wannan 'yan ta'adda kimanin guda biyar, da kuma dai masu saurare da suka bayyana cewa ba adadin mutanen da suka hallaka a duniya, da kuma dai fa adadin bindigun da suka iya riƙewa, da kuma dai wato dai fa adadin wato dai mutanen, da kuma dai adadin mutanen da suka tarwatsa wa iyali. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin wannan labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dangana da gundanar na rahoton nan, za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko da sai mu kuma barka da kuma subscribe da kuma mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, a yanzu babu abin da mu ce sojojin ƙasar mu ta Najeriya sai dai alhamdulillahi. Da mun tabbata masu saurare, a halin yanzu sojojin Najeriya sun zama mazajen fama, sai an jira. Masu saurare, yanzu dai kafin mu kawo muku bidiyon wannan wato dai 'yan ta'adda da aka kama kimanin guda biyar. Masu saurare, bara mu fara sa muku wasu zafafan rahotanni tare kuma da kuma wato masu saurare daga bakin 'yan bindiga, masu saurare daga bakin wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya kwaje da suke cewa tabbas masu saurare wato dai daga sama ne aka ba su umarnin cewa ba su shiga cikin daji su yaƙi da 'yan ta'addan. Masu saurare, yanzu dai bara mu fasa muku bidiyon wannan sojoji, daga bisani kuma ma wato dai farfe da labalan wato dai bidiyon wancan 'yan ta'addan da aka kama. Masu saurare, yanzu dai gashi ku ji abin da suke bayyanawa.
Kai Bello Turji, in ka iya ka bi mu a sannu, ina gama in ka ce uwar ka madan ne, ka fito a zuwa gaba da gaba. Dan Allah ka daina kama civilian, ka bar su dia innocent, ka zo a yi gaba da gaba, ina gama. Na rantse ma da Allah, kai Mai tsoron mutuwa shine gawan fari.
Bello Turji.
Na rantse ma da girman Allah.
Tun ba mu san Soja ba lokacin ba mu bindiga ba da san mu ba, ba mu santa ba. Boko Haram sun yakuri da mu a garin Borno dan gutsun uwar babanka. Balle yanzu da muke soja, bindiga ta san waye ni. Are you mad?
Din ya Rasulullahi, ka rabu da civilians. Tun Allah.
Abeg, come and face us.
Ka rabu da civilian, ka zo mu kake nema.
Yawwa, ka zo.
Mu za mu yi fara da kai.
Ka zo ka same mu.
Ka ji ba, mu civilian na kake taba ne ba ma so. Amma mu ka neme mu.
Ya ba mu order, kai ka zo ka ga ikon Allah.
Wallahi kallon fuska da kyau, ka bar da civilian a daji, ka zo mu ka zo tunda mu kake nema. Ai kai ba namiji ba ne, kana kama su, kana baki da su, ka kama su, ka sake su, ka zo kai da mu, ina gaya ma. Kai bari ka ji, makashin maza maza da ke kashe shi, ina gaya ma, dan gutsun uwarka ba ka kashe mu kai kana.
Waɗannan su ne nan zaratan fusatattun sojin ƙasar ta Najeriya, yayin da masu saurare suke bayyana cewa tabbas an ƙi ba su dama tare kuma da ba su umarni kan cewa fa su je su daka wa 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya wawa. Domin tabbas masu saurare kun sani cewa akwai bambanci tsakanin ƙasusuwa da kuma na tsokoki. Domin tabbas masu saurare, a jawabin wato dai fa gwamnan jihar nan ta Katsina Malam Umar Dikko Radda, masu saurare, ya ce da wato dai fa duk wani ɗan bindiga tabbas fa yunwa ce take damunsa, a rame yake. Don masu saurare, in ba ku manta ba, a bidiyon na kamar wanda ya gabata, masu saurare, wato dai shi kansa ma ɗan bindigan da aka kama shi ya bayyana cewa tabbas fa idan suka kidnapping ko suka kama, duk wahalar da suka sha, ko sun kashe ko ba su kashe ba, masu saurare, 20,000 ake ba su zuwa 30,000. To fa ina wata ga wata. Masu saurare, yanzu kuma dai bara mu rufe labulen shirin da abin da ya kawo mu, wato dai fa batun wannan 'yan ta'adda na wato dai fa ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, amma masu saurare, tabbas yanzu fa sojin ƙasar ta Najeriya sun fara cin wato dai fa gagarumar nasara game da 'yan ta'adda. Masu da firkirkar ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai tara cikin labaran namu na jima. Masu saurare, muna fatan fa Allah ya wato dai fa ci gaba da bawa 'yan ta'addan wato dai sojin mu nasara kan 'yan ta'adda. Masu saurare, mu ta lafiya sama da cikin mamin sun mamin mu ta lafiya. Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah sa mu dace.